Labaran barka da asuba.
To, 'yan Najeriya za su kashe naira tiriliyan 6 da biliyan 70 waya yayin da sadarwa ta ƙasa ta amince da yin ƙarin kaso 50 cikin 100 na kuɗin kiran waya a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta sake ba da kwangilar aikin hanyar Abuja zuwa Kaduna kamfani da baya aiki. Kotu ta saka da za ta saurari ƙarar da Dangote ya shigar da wasu kamfanin mai a gabanta. A ƙetare, Trump ya yi wa mutane 1,000 da suka yi bore a Capitol afuwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 21 ga watan Rajab 1446 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kinan da 21 ga watan Janairu na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar sadarwa ta ƙasa ta amince da yin ƙarin kaso 50 cikin 100 na kuɗin kiran waya, wanda a yanzu za a riƙa cazan naira 16 da kobo 5 a kan minti ɗaya na kiran waya. A cewar kakakin hukumar Reuben Muoka, amincewa da ƙarin kuɗin na bisa doron sashi na 108 na dokar sadarwa ta ƙasa ta shekarar 2003. A bisa kiyasin da aka yi, sakamakon wannan ƙarin kuɗin kiran waya da na data da aka yi, kamfanonin sadarwa za su samu kuɗin shiga sama da naira tiriliyan 6 da biliyan 74 a shekarar 2025, matuƙar sabon tsarin ya ɗore kuma 'yan Najeriya suka riƙa biyan sabon cajin. To sai dai hasashen ya tsame kiraye-kirayen waya na kyauta, wanda baya cikin lissafin kuɗin shigar da ɓangarorin za su samu.
To, nan Kano kuwa, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana kaduwarsa ta da mika saƙon ta'aziyyarsa ga gwamnati da kuma al'ummar jihar Niger biyo bayan gobarar tankar mai da aka samu a shataletale na ko da ke kusa da kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Abin alhinin da wanda ya faru ranar Asabar 18 ga watan da muke ciki ya yi ajalin rayuka kimanin 90, cikin su har da wata mai ɗauke da juna biyu da ƙananan yara, yayin da wasu da dama kuma suka jikata. Da yake bayyana rashin a matsayin wani gagarumin ibtila'i na ƙasa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya koka kan yadda al'amarin ya faru tare da yin kira da riƙa ɗaukar matakai na wayar da kan jama'a domin kare afkuwar haka nan gaba. A wata sanarwa daga kakinsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya bayyana muhimmancin da ke akwai na samar da matakan ƙara wayar da kan jama'a kenan kan illolin da ke tare da ɗibar mai yayin da aka samu faɗuwar tankar mai a ko'ina a faɗin Najeriya.
A nan ne dai gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jaddada aniyar gwamnatinsa na tallafa hukumomin tsaro domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyi a faɗin jihar Kano. Gwamna Yusuf ya yi wannan alkawarin ne a jiya yayin da ya karɓi bakuncin mai ɗakin sifetan 'yan sanda na ƙasa, uwar gida Elizabeth Kayode Egbetokun, wacce ta jagoranci shugabannin ƙungiyar matan 'yan sanda ta ƙasa POWA a ziyarar ban girma da suka kai masa ofishinsa. Gwamnan ya bayyana yadda gwamnatin sa ke ci gaba da tallafawa 'yan sanda wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, musamman mata hanyar samar da kayan aiki da kuma motoci domin inganta ayyukansu. Ita ma ana ta jawabin, mai ɗakin sifetan 'yan sanda na ƙasa kuma shugabar ƙungiyar ta POWA Elizabeth Kayode Egbetokun ta bayyana cewar ziyarar tasu na da manufar sanar da gwamna ayyukan ƙungiyar matan jami'an 'yan sanda ta POWA a Kano, waɗanda suka haɗa da koyar da sana'o'in dogaro da kai da kuma ƙaddamar da cibiyar kula da lafiya a garin Panshekara.
To, daga nan Kano bara mu tafi Abuja, inda gwamnatin tarayya ta sake bai wani kamfani da kwangilar hanyar Abuja zuwa Kano da aka soke bayan ta karɓe daga hannun wani kamfani da ake zargin sa nuna sakaci wajen gabatar da aikin, kamar da jaridar Daily Trust ta ruwaito. Ministan ayyuka Sanata David Umahi shine ya bayyana haka a makon da ya gabata, inda ya ce kamfanin Infoquest Nigeria Limited shine ya ciri tutar samun kwangilar daga cikin kamfanoni shida da suka gabatar da muradin su a neman kwangilar da aka karɓe daga hannun kamfanin Julius Berger. To sai dai binciken da jaridar Daily Trust ta yi ta rawaito cewa sabon kamfanin na Infoquest Nigeria Limited da aka baiwa kwangilar sunansa baya cikin shafin intanet na hukumar yi wa kamfanin rijista ta ƙasa da kuma dokar yi wa kamfanin rijista ta Najeriya ta shekarar 2020. Da yake mayar da martani, daraktan haɗa labarai na ma'aikatar ayyuka ta ƙasa Muhammad Ahmad ya ce ministan bai sanar da cewa an ba da kwangilar ba, sai dai kawai ya ce an samu shaidar gabatar da aikin ne.
Da dama daga cikin jihohin Arewa sun amince da yin amfani da sabon shirin nan na bunƙasa kiwo na ƙasa a wani mataki na magance rikicin manoma da makiyaya da kuma bunƙasa samar da abinci.
Ya zuwa yanzu jihohin Borno da Yobe da Zamfara da Bauchi har ma da Nasarawa da dai sauransu sun tsara taswirar filaye da za su yi amfani da su domin gabatar da shirin, wanda aka yi wa lakabi da Riga. Ana sa ran shirin zai dafa wa yunkurin gwamnatin tarayya na bunƙasa noma da kiwo ta ƙarƙashin sabuwar ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi ta ƙasa gwamnatin Bola Tinubu ta samar, yayin da jihar Borno ta tsugunar da makiyaya 461 akan shirin na Riga. Su kuwa jihohin Plateau da Benue sun tsame hannunsu daga shiga cikin shirin.
Majalisar Dokoki ta ƙasa ta bayyana damuwarta kan rashin ware wa ma'aikatar ma'adinai ta ƙasa isassun kuɗi a cikin ƙunshin kasafin kuɗin bana, inda ta nemi jin ba'asi daga bakin gwamnatin tarayya dangane da shirin ta na ƙara baza komai ta arzikin ƙasa. A wani zama na haɗin gwiwa da suka ajiya, wakilan kwamitocin kula da ma'adinai na Majalisar Dokoki ta ƙasa su da shakkunsu kan yadda gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin rage dogaro da kuɗaɗen man fetur a matsayin kuɗin shigarta. Ministan ma'adinai Dele Alake, wanda ya bayyana gaban kwamitocin domin kare kasafin kuɗin ma'aikatarsa, ya bayyana matsalolin da suke fuskanta wajen samun sassan kuɗaɗen tafiyar da ayyuka a ma'aikatarsa. Ya bayyana cewa duk da irin ƙoƙarin da ya tun da farko an ware wa ma'aikatar naira biliyan 5 kaɗai, wanda daga baya aka ware mata ne aka ƙara mata naira biliyan 9 bayan tabbacin da jami'an tsara kasafin kuɗin suka bashi.
Daga yankin kudu maso yammacin ƙasar nan kuwa, wasu haɗurka guda biyu da suka faru akan titin Lagos zuwa Badin da kuma Lagos zuwa Abeokuta ranakun Lahadi da kuma Litinin sun yi sanadin mutuwar mutane shida, yayin da wasu mutane uku suka samu raunuka. Wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar Ogun Omolola Odutola ta kuma kwamandan hukumar kare afkuwar haɗura ta jihar Ogun Sani Ogunyemi suka fitar sun tabbatar da cewar haɗarin ya faru ne sakamakon ƙwacewar da motocin suka yi wa direbobinsu saboda yanayi na gajiyar tuƙi. A cewar Odutola, hatsarin da ya faru akan hanyar Lagos zuwa Badin ranar Litinin ta ritsa da wata mota ƙirar Marsandi inda ya fada cikin wata kwalbati. Ta ce haɗarin ya yi sanadin mutuwar mutane biyar a nan take, a yayin da mutum ɗaya ya ji rauni.
To nan kuma mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin sadarwa Daniel Bwala ya ce sukar da Kemi Badenoch ta yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta yi ta ne kawai domin ganin ta samu nasara da kuma ci gaba a jam'iyyarta. A makon da ya gabata ne dai jagorar jam'iyyar ta Conservative kenan a ƙasar Burtaniya ta bayyana cewa tana ganin abubuwan da suke faruwa a Najeriya ba lalle su kai ga Najeriya ga tudun mun tsira ba. To sai dai a martanin da bai mata, Daniel Bwala ya ce kirarin da ta yi ba su da tushe balle makama.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro da damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Ayo Radio 93.1. Kana mai sauraro da damar na ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Bayan an rantsar da shi a matsayin shugaban Amurka na 47, Donald Trump ya sanar da yin afuwa ga mutane kimanin 1,600 da ake tuhuma da yunkurin tayar da tarzoma a zauren majalisar dokokin ƙasar ta Capitol a ranar 6 ga watan Janairu na shekarar 2021, inda ake sa ran za a saki da yawan su nan da 'yan sa'o'i masu zuwa. Kazalika, Trump ya soke dokar ɓangaren zartarwa da tsohon shugaban ƙasar Joe Biden ya amfani da ita wajen tsame ƙasar Cuba daga cikin jerin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Umarnin da aka soke wani ɓangare ne na sauya manufofin tsohon shugaban ƙasar Joe Biden, wanda Donald Trump ya yi gaggawar sanyawa hannu jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin shugaban Amurka na 47. A kwanan nan ne Biden ya cire Cuba daga jerin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. To sai har zuwa yanzu Trump ɗin bai bayyana dalilinsa na soke dokokin ɓangaren zartarwar da Joe Biden ya amince da su ba. A wani ɓangaren kuma, wasu gwamnoni biyu na jam'iyyar Democrat da suka hada da gwamnan New York Kathy Hochul da kuma gwamnan Mexico Michelle Lujan Grisham, waɗanda ke jagorantar ƙungiyar haɗin kan sauyin yanayi ta Amurka, sun ja kunnen Trump yayin da suka sha alwashin jagorantar tawagar Amurka a taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi na shekara-shekara da za a yi a Brazil, duk da cewar Trump ya janye hannunsa daga yarjejeniyar.
Muna gabatar muku da kamfanin Magazman, waɗanda suka yi fice wajen sayar da motocin trailer, Dab, Volvo, Ford, Ho, Sino, fuel tanker, gas tanker da kuma body na kowace irin trailer. A ɓangaren motocin masu aikin construction kuwa, suna sayar da bulldozer, excavators, grader, loaders, cranes, palace da water tanker, motocin ɗaukar ruwa da dukkanin nau'in motocin ɗiban ƙasa ko yashi, wato tippers. Ina kamfanoni da hukumomi da waɗanda suke haɗa manyan motoci trailer na ɗaukar kaya. Haka suna sayar da iyakai ko kuma iya body. Sayan ɗaiɗai ko sari, ku garzo kamfanin Magatman domin ku gwangwaje da motoci masu ƙarko, inganci da aminci. Kamfanin Magatman kamfani ɗaya tilo da ya shahara wajen kawo irin waɗannan nau'in motoci wanda babu je ka dawo, bisa garanti na ingancin motocinsu. Haka suna sayar da spare part na nau'in waɗannan motoci masu kyau, ƙarko da kuma inganci. Duka kuma a farashi mai rahusa. Kamfanin Magatman suna nan a gini mai lamba 120 Ɗan Ladi na Sidi, hannun tohowa daga ɗorawan na Abba, kan titin Maiduguri, ko kuma a tuntuɓe su akan 08067957545 ko 08033395299 ko 09024444241. Muna maraba da ku.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantina an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga mu mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayi.
Happy New Year, Nigeria! LifeMate Furniture Shopping Discount Sales is here again. This is an opportunity to revamp your home this new year. Get discounts of up to 55% on our furniture products from 6th to 31st January 2025. Visit any of our showrooms or call 081 2000 6000 for more inquiries. Terms and conditions apply. LifeMate, your life mate forever.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta saka ran 30 ga watan Janairu domin sauran karar da matatar man Dangote ta shigar gabanta, ya take nema a soke lasisin wasu kamfanin da ke dakon shigo da man fetur a Najeriya. Mai shari'a ko ya ɗage ci gaba da zaman kotun ajiya domin baiwa kotun damar gabatar da wasu bayanai a gaban ɓangarorin da ake shari'ar da su.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mamaye wasan da ta yi a zagaye na biyu ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wajen doke Wolves, wanda hakan ya kawo ƙarshen rashin nasarar da ta yi a wasanni biyar, wanda hakan ya bata damar hawa kan matsayi na huɗu a gasar Premier Ingila.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta 21 ga watan Janairun 1993 a kama marigayi mawaƙin salon gambarar nan Fela Kuti bisa zarginsa da aikata laifin kisan kai. An kama Fela da wasu mutane huɗu a zamanin mulkin marigayi Janar Sani Abacha, idan lokacin da ake ɗaukar cewar yana fama da rashin lafiya, amma ƙi yadda a yi masa magani. Ranka ta kab abin da ya samu kenan cikin labaran su dai. Kafin mai sallama, ga Binta da jerin kanun su.
Tun da farko an cewar 'yan Najeriya za su kashe naira tiriliyan 6 da biliyan 74 a bana wajen kiran waya, a yayin da hukumar sadarwa ta ƙasa ta amince da yin ƙarin kaso 50 cikin 100 na kuɗin kiran waya. Gwamnatin tarayya ta sake bayar da kwangilar aikin hanyar Abuja zuwa Kaduna ga wani kamfani da baya aiki. Kotu ta saka ranar da za ta saurari ƙarar da Dangote ya shigar da wasu kamfanonin mai a gabanta. Daga ƙetare kuwa, shugaba Donald Trump ya yi wa mutane sama da 1,000 da suka yi bore a Capitol afuwa.
Idan ana cin ɓaure ba a tauna cikinsa. Idan ana cin ɓaure ba a tauna cikinsa, kar maganar kenan wannan rana. Ko Lawale Omoni ne ta ce su. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a shugabar kasancewa da Arewa Radio a zangon.